Gaskiya lokacin ina ganin Malam Turi, na hango shi wani daidai a lokacin a raina ina ta tunanin wannan bawan Allah yana da tsawo, yana da haiba. Haka sai ce mun "International Indian Sister", haka yake ce. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد أبو القاسم مصطفى محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ni takaitaccen tarihi na, an haife ni 1968 a garin Kaduna, kuma sunana Maimuna Abdullahi, kuma an haife ni ranar Juma'a ne, saboda haka ana iya ce mun Jummai. Kuma akwai sunan yarenmu, ni mutumiyar Ibira ce, babana ya samu Ozohu. Ma'anan Ozohu yana nufin kamar mutum ya fi. Saboda haka mun zauna a Kaduna, a nan na girma, kuma a nan dai iyayenmu suke, babana da mamana, kamar da su ma a Kaduna suka haɗu. To a can na yi primary school, na yi nursery school, na yi primary school, na yi secondary school, na yi polytechnic. Kamar yadda aka sani, shi tun ina yarinya babanmu ya sa ni a nursery school don saboda nikan matsa mishi cewa zan je makaranta. Ni ban isa sawa makaranta ba lokacin. Yayyina za su makaranta in ta kuka. To sai ya ɗauke ni ya sa ni a nursery school, ina 'yar shekara 3 na fara nursery school. To a lokacin wannan zamanin makarantar su ne fitattu, ana ce mishi Our Ladies Primary School, Our Ladies Nursery and Primary School. To na yi wannan nursery school, na yi primary 1, sai muka tashi daga unguwan aka mai da ni wani makaranta ana ce mishi Nuhu Bamalli Primary School. Na yi zuwa primary 4, sai aka buɗe wani sabon makaranta Maimuna Gwarzo. To na koma makarantar na yi primary 5 da primary 6. To a sanda nake primary 2 na ci na ɗaya, na ci na ɗaya. Saboda haka wani yaro hatsabibi ya dinga jin haushi na, ya samu ya bubbuge ni a fuska har na fara haɓo. To sai yayata ta kama shi ta mishi duka, ta kai ƙaran shi wurin headmaster. To headmaster ya mishi duka kuma ya ba shi punishment, ya ce ya share makarantar gaba ɗaya. To alhamdulillah, da muka zo aji shida a primary school, first term na zo na ɗaya, second term na zo na ɗaya, third term da ake certificate examination na makarantar gaba ɗaya na yan primary 6, shi ma na zo na ɗaya. To wannan ya sa mazan nan, akwai wasu manya-manyan maza, suka ce in dai na zo karɓan certificate sai sun mun duka. Su lokacin hukunci da suke ma wanda ya zo na ɗaya kenan. Saboda haka sai na ƙi yin zo a daidai lokacin, sai daga baya na je. To ina yarinya, ina 'yar shekara 10 nike primary 5. To akwai wata aunty na, ƙanwan babanmu, da ta haihu, babana ya ɗauke ni ya bata. Ita Air Force ce kuma abunan nursing, ita nurse ce kuma Air Force, aka ba da ni wurinta. To batun tarbiyya da horo kam na sha shi sosai, don saboda ina 'yar yarinya ta a primary 5, amma nikan kula da gida, nikan yi girki, nikan kula da jariri. Amma in kun lura, kamar yadda na faɗa batun karatu, wannan bai hana ni kar in yi ƙoƙari a karatu ba.
So ɓangaren karatun addini kuma, babanmu ya samu a makarantar allo. Ta lokacin muna ta ƙoƙari, ana iya ba mu rubutu yau, mu haddace yau, gobe mun je a wanke, a ƙara ba mu, haka haka har mun ɗan nisa. Sai wata rana ƙanina wanda aka sa tsaronmu a makarantar ya kama ƙanina wanda yake bi na, ya mishi duka sosai, ya farfasa mishi jiki. Da muka koma gida, babana ya ce ba ina dalili, ya cire mu daga makarantar. To saboda haka a unguwan dai sai mu ci gaba da zuwa makaranta ba, sai da muka koma wani unguwa aka sa mu a makarantar Islamiyya. Ni karatun Islamiyya kafin na samu daman koma wurin ƙanwan babana. Sannan kuma na yi primary school, na jarabawa, na ci secondary school ɗin Queen Amina College. Queen Amina College a wannan lokacin makaranta ne a cikin manya-manyan makarantu wanda suke da ƙoƙari sosai. To na yi Queen Amina College, sannan kuma na samu na cin na ɗaya shi ma a form 5, first term na ci na ɗaya. To wannan sai sa kuma suna gani na ina da son addini da sauransu, sai suka ce sun bani vice president na MSS, sannan kuma aka bani head girl. Na zama shi ne shugaban mata na makarantar Queen Amina kenan. To daga baya kuma, bayan na gama 1985, 1985, sai na yi applying ma Kaduna Polytechnic. Na yi sa'an cin jarabawan shiga polytechnic din. Na yi science laboratory technology, course ɗin da na yi kenan. To shi Sheikh dai an haife shi 1963 aka haife shi. To kuma wannan makarantar da na ce muku na yi ɗin nan, na nursery ɗin nan da na yi, Our Ladies Primary School, su ma sun da suke Kaduna, shi ma makarantar ya fara. Sannan aka a Zaria aka haife shi, suka zo Kaduna, sannan aka yi ma baban shi transfer zuwa Lagos. To a Lagos da ya kammala primary school ɗin shi. Sannan yana shekara 9 ya samu daman zuwa abin nan, Government College na Sokoto. Ya samu zuwa karatu a Sokoto na secondary school. Daga baya ya samu zuwa wannan, na manta sunan makarantar, SBS. Ya SBS, sannan kuma ya shiga jami'an Ahmadu Bello. To a lokacin suna daga cikin, kamar yadda ya saba gaya mana cewa shi shekaran shi 14 ya haɗu da Said Hafizahullah a wani IVC. To kuma tun a lokacin ya miƙa bai'a ga Said Hafizahullah. To saboda haka a jami'a suna tare da su Said. Aka ce za a kawo giya makarantar, suka ce ba su yadda ba. Aka kawo kuma suka farfasa, sai aka kore su. Da aka kore su, shi Sheikh ya samu ci gaban karatu a Maiduguri, University of Maiduguri, ya karanta accountancy. To kuma kowa ya san Sheikh da cewa duk zaurrukan malamai, duk garin da yake sai ya bi zaurukan malamai. Sanda yake Kaduna ya bi zauruka, Zaria ma haka, yana bin zaurukan malamai yana karatu. To kuma daga baya zan iya ce to bayan aurenmu ya samu zuwa Sudan, ya yi karatu a Sudan. Saboda haka digiri ɗin shi biyu, ya yi accountant, sannan kuma ya yi Islamic Sharia, ya yi karatu a Sudan. To kamar yadda kuka sani, ni dai ina polytechnic aka yi IVC a Gusau. Da muka je IVC Sai muka haɗu da Malama Zina a hanyar mu ta dawowa, mota ɗaya muka shiga, sai ta gayyace mu mu zo gidansu a Kwarbai. To nan muka haɗu da su Sayyid Hafizahullah, muka fahimci harka da sauransu. To saboda haka in za a yi program, malama ta aiko mana ta ce mu zo, ni da wata ƙawata na ce mata Rabia. To da malama ta ba mu gayyata cewa mu zo Ijtima a Kano, to mun samu zuwa Ijtiman. Kuma gaskiya lokacin ina ganin Malam Turi, na hango shi amma daga nesa. Kuma ni dai a lokacin a raina ina ta tunanin wannan bawan Allah yana da tsawo ɗaya, na biyu kuma yana da haiba. Ba na ma so wani abu ya haɗa ni da shi, ni dai a raina a daidai lokacin nan. To a wannan IVC, a wannan Ijtiman, Malama Zina ta kai ni wurin Sayyid Hafizahullah, na yi mishi bai'a, na yi ma Sayyid Hafizahullah bai'a, kuma ya ce ya karɓa. To saboda haka da muka dawo Kaduna, sai ta rubuto wasiƙa ta ce za a yi Ijtima a Kaduna, a Rimi College lokacin. So da na shiryo, kwana 7 za a yi dama a masallaci. Da na shiryo na zo Ijtiman, sai na lura ni kaɗai ce mace. Ni kaɗai ce mace. To da yake ni 'yar caji ne sosai lokacin, na ce to ni kuma ba zan koma gida ba, zan tsaya in yi Ijtima ɗin. To sai aka bani wani ɗakin wannan mai gadi na cikin harabar masallacin. To nan nike kwana. Nan nike kwana. Wata rana ina zaune, to su Malam Turi suna yin karatuttuka kafin Sayyid Hafizahullah shi ma ya zo daga Zaria, ya zo ya ci gaba da karatuttuka. To sai wata rana ina zaune, Sayyid Hafizahullah ya zo wucewa, ina zaune wurin masallaci. Sai ce, "Maimuna?" Na ce, "Na'am." Ce, "Ina kike kwana?" Na nuna mishi. "Ba kya jin tsoro?" Na ce, "A'a." "Wane fitila kike amfani?" Ce, "Fitilan ƙwai." Ce, "To Allah ya taimaka." Sai ya wuce. Ni kaɗai ce. Sai da aka gama, na rubuta wasiƙa ya kai Sayyid ya ba Malama Zina da Malama Fatima mata Hamza akan abubuwan da aka yi a Ijtima. Shikenan, sai na aika na ce a kira mun Sayyid Hafizahullah. Sai aka kira mun Malam Turi. Aka kira mun Malam Turi, sai na ce mishi ba shi nike nema ba, Sayyid Hafizahullah nike nema. Sai ce eh, ya sani. Ya ce, "Me sunanki?" Na ce, "Maimuna Abdullahi." "Ina ne gidanku?" Na gaya mishi, Anguwan Rimi. To shikenan, ya koma ciki, ya aiko, ya turo Sayyid. Sayyid ya zo, na bashi wasiƙon. Wannan shine farkon haɗuwar mu da Malam Turi. To daga nan dai ya aiko gidanmu ɗin, aka zo tambaya. Da aka zo tambaya batun aure, so lokacin ban gama polytechnic ba. Saboda haka babana ya ce sai na gama. To na gama, ina gamawa da sati 2 aka sa bikinmu. Sati aka yi biki, 1988 aka yi bikinmu, August, 28 August 1988 aka yi bikinmu. To, a bayan bikinmu da kwana, an yi bikinmu, an kai ni ranar Juma'a, an yi biki ran Juma'a, aka yi walima ran Asabar, ran Alhamis da ya biyo baya, sai ga akwai program ɗin Ijtima, sai muka tafi Ijtima. To lokacin maman shi ta ce, in aka zo tambaya ina amarya da ango, sai ta ce ai sun tafi honeymoon a masallaci. Haka ta dinga faɗi. To, alhamdulillah, mun zauna da Sheikh kuma mun samu yara mata shida. Yaranmu mata shida. To kuma wayannan yara matan, alhamdulillah, kowa da nashi karatun mai zurfi. Kamar 'yata ta fari tana da PhD, tana jira ne yanzu ta yi defense. Na biyun tana da degree, na ukun tana da masters, yanzu ta lecturer ce ma. Na huɗun tana karanta medicine. Da ba don corona nan ba da ta gama.
Na biyar ɗin tana China, ita ma da aurenta, tana karanta computer technology. Ita ma June ɗin nan za su yi graduate. Na shida kuma ita kuma tana secondary school. To kuma Allah ya azurta mu da jikoki maza biyar, mata shida, su 11 ne. Alhamdulillah. Abin da ya fi burge ni shine tsaftan Sheikh. Sheikh na da tsafta sosai. Bayan da kuka ga su maza za su fita unguwa shine suke wanka su yi kwalliya su fita. Shi Sheikh a cikin gida ma za ka ga ya wankan shi, ya yi kwalliyan shi. Abin da tsaftan shi da tawali'un shi da kuma kawaicin shi da haƙuri, abubuwan nan suna burge ni sosai. To, akwai ɗan raha da Sheikh yake mun, haka sai ce mun "International Indian Sister". Haka yake ce mun, ce "International Indian Sister". Don ko yanayin kwalliya ko yanayin kitso ko makamancin haka. To ai yara na sukan yi dariya su ce Umma, Hajiya Umma, mata Alhaji Dad. So irin wannan na tuna yakan ɗan sa ni haka ɗan nishaɗi. To, a ranar da aka kai hari Zaria, Sheikh lokacin da safe ya je Maulidin Sharifai. A lokacin da ya je Maulidin Sharifai ya dawo, ya gaya min, na ji labarin abin da ke faruwa, na gaya mishi an kai hari Husainiya. To kuma sai ya tafi Bichi, ya je ƙaddamar da abin da ya shafi shuhada. Ya dawo da daddare, umarni ya zo cewa a fita muzahara. Muka fita muzahara. A wurin muzahara ne ya kira ni, ya ce a kira ni a kan titi. Sai ya ce mun to shi zai tafi Zaria kuma ta yiwu ya samu shahada. Sai na ce mishi insha Allah, Allah zai kare ku, ku da Said. Ni ban ji ɗar ta yiwu zai iya yin shahada ko kuma ba zai iya, zai yiwu Allah ya kare su kuma ba za su yi shahadan ba. Saboda haka inda wata ce ta yi ko a fara kuka ko a fara kururuwa ko makamancin haka, amma ni na san yadda muka yi imani da harkan nan, kuma yadda na san Sheikh a matsayin cewa shi mutum ne da ya ba da wila'ansa 100% zuwa ga Said Hafizahullah, to na san ba abin da zai hana shi ba zai tafi Zaria cikin daren nan ba. Kuma yadda ya yi tafiyan shi, ya san ta yiwu in ce mishi ina so in bi shi. Sai ya tabbatar ba wurin da zan zauna a mota. Harisa biyu a baya da shi da Alhaji Sule a gaba suka tafi. To, da muka ji abubuwan da ke ta faruwa, muka ji bullet na taɓa gidan su Said, sai muka kira shi. Muka ce mishi, "Abba, muna iya sanar da mutane cewa su taho Zaria, ga labarin da muka ji?" Sai ce eh. Muka ce mishi mu ma muna son mu zo, ya ce ba laifi. Duk wayan da muka san cewa zai yiwu a kira su, su iya mobilizing ɗin mutane cewa a tafi Zaria, dukkan su wayoyinsu a kashe a daidai wannan lokacin. Saboda haka da muka fito muka ce mu dai za mu tafi Zaria, bullet na taɓa gidan su Said. Muka haɗu da wasu brazo a Husainiya, muka gaya musu, suna tsaye suna kallon mu garau. Muka ce to mu dai mun yi gaba. Muka kama hanya, muna isa Zaria, Malam Nasiru Tsafe daga cikin surukaina ya kira ni yana kuka. Ya ce, "Umma," na ce, na ce, "Abba na ya yi shahada fa." To shi ne mu ma muka dinga kuka mu ma. Ni dai abin da na ce, na ce a kai ni in ga gawan shi. A kai ni in ga gawan shi. To sai aka ce wai ba zai yiwu a shiga Gyallesu ba. To muka dawo, muka zo muka wuce Kaduna wurin iyayen shi, muka zauna, aka yi sadakan uku, sadakan bakwai.
Na dawo Kano, tun ina Kaduna, wani yarinya da nake gidanta Nusaiba tana da juna biyu lokacin, bayan kwana 3 da waƙiya ta haihu. Kuma daidai lokacin tana jarabawa medicine ɗinta. Shikenan da muka dawo aka mun tafi har takaba, na yi takaba. To daga baya muka samu labari haka ta wurare daban-daban cewa Sheikh yana raye, bai yi shahada ba. Wanda na samu haka cewa ya yi an harbi Sheikh, gaskiya ne an harbi Sheikh, kuma ya faɗi ya suma dogon suma, sai ya farfaɗo. Da ya farfaɗo suka gane waye shi, suka tafi da shi, suka yi treating ɗin shi, suka abin ɗin raunin da ya ji. Amma a yadda muka ji labari cewa har zuwa yanzu yana hannunsu. To alhamdulillah, su Sheikh sun yi zama kyakkyawan zama da kyakkyawan misali, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗi cewa bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allaha kathira. To shi Sheikh ya yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya shafi halayya kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka za mu gan cewa zamantakewan da muka yi na aure abun koyi ne ga maza, ba burazu kawai ba, maza al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Zamantakewan auren da muka yi da Sheikh abun koyi ne gare su. Kamar me? Irin su yalwata ma iyali, su ɗaukan iyali a matsayin abokin shawara, kamar yadda Allah ke cewa hunna libasin lakum wa antum libasin lahum, ku tufafi ne gare su, su ma tufafi ne gare ku. Saboda haka haka dai rufin asirin Allah ake tare da shi, da kawaicin shi, da haƙurin shi, da juriyan shi, da jaruntakan shi, duk abin koyi ne baki ɗaya ga 'yan uwa, wanda za mu yi kira gare su cewa lallai lallai su karanci ɗabi'un Sheikh kuma su yi koyi da shi, kamar yadda su sai tafi zahun ke cewa duk wanda ya bi Malam Turi to zai kai shi ga gaci. Abu ɗaya da zan ce na farko dai shine Allah ya isa. Sun samu kuka yanzu shekara 5 kenan, sun samu kuka. Insha Allah su ma za su yi kuka. Kukan da za su yi mana har na jini sai sun yi. Don saboda sun yi ta'addancin da a tarihin duniya da ƙyar za a ji irin wannan ta'addancin da suka yi na binne mutane da rai, na kashe jarirai. In ana yaƙi ba a kashe mata, su ko sun kashe mata, sun ƙona gawawwaki, wasu ma da ransu suka ƙona su. To lallai ƙiyayyan ta kai ƙiyayya, kuma mu ba mu san me muka yi ya kai ga haka irin wannan baƙin ƙiyayyan da suka nuna mana. Amma abin da muka sani shine Yarima na Saudiya ya faɗa, ya ce su suka sponsoring, suka ba da kuɗi, maƙudan kuɗi aka kawo hari don saboda su ba sa son Shi'a. Muna nan daram, sai dai in za su ƙara shiri su ce za su kashe mu ko makamancin haka, amma muna nan daram akan imaninmu, kuma a haka za mu rayu, a haka in lokacin tafiyan mu yayi Allah zai karɓe mu zuwa gare shi a matsayin shahidai insha Allah.
Fata da addu'a ga su sai Zakzaky hafizahullah insha Allah.
Allah ya ƙwato mana sai Hafizahullah da malama da dukkan 'yan uwan da suke tsare da su Abba da muka ji labarin su cewa suna raye, Allah ya ƙwato mana su.
Allah ya cire musu razani, ya ƙara musu kwanciyar hankali, ya ƙara musu ɗaukaka duniya da lahira. Allah ya saka musu da alheri na shiryatar da mu da suka yi, mu kuma Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu sabati, ya kai mu ga shahada a ƙarshen rayuwarmu. Assalamu alaikum.